Mai sauraro, biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin a yau muna tare da fitaccen malamin nan, shehin malami Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya, fitaccen malami daga Najeriya a jihar Kano, inda a yau ya dira a Jamhuriyar Nijar har ya samu damar tattaunawa a gidan talabijin ɗin ƙasa na Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuke gani dai, ya yi wani jinjina tare da nuna goyon bayansa tare da yabawa ga Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, tare da miƙa dubun-dubun gaisuwa ga 'yan uwa 'yan Jamhuriyar Nijar, tare da addu'o'i ga shugabancin Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, tare da kuma jan hankali ga al'umma kan haɗin kai. Ya kamata a tashi tsaye a haɗa kai domin ciyar da Jamhuriyar Nijar gaba, domin kawo ƙarshen dukkan wasu makircin makirai da kuma zaluncin masu zalunci, inda ya kira ga al'umma akan a ƙara dafawa kuma ƙarfafawa gwamnatin CNSP, domin haƙiƙa Allah ya yi wa Jamhuriyar Nijar gamdakatar da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. To mai sauraro, kan mu cika ku da surutu, bara mu bakku da shehin malamin Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya, kamar yadda za ku ji batutuwa daga bakinsa a taƙaice. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Farko dai ina addu'a ta musamman ga wannan gida na Télé Sahel, wanda Allah ya sa suka karɓi bakuncin mu a wannan lokaci a gurguje. Allah ya sa muku albarka.
Amin.
Allah ya ƙara muku ɗaukaka, daga babban mai gidan gaba ɗaya, GM duka da sauran ma'aikata har masu shara, duk kowa Allah ya masa albarka.
Amin ya Rabbi.
Kuma Allah ya daɗa yaɗa shirye-shiryen ku, Allah ya sa ku samar da zaman lafiya da ci gaba a wannan ƙasa.
Amin, amin.
Abu na biyu, babban makasudin haɗuwar mu shine gaisuwa ta musamman ga 'yan uwanmu mutanen Jamhuriyar Nijar gaba ɗaya. An shiga wani yanayi tabbas da alhamdulillah na buƙatar addu'a, kuma mun shiga alhini, mun shiga damuwa, mun roƙi Allah, kuma alhamdulillah Allah ya karɓa. Da haka babban makasudin da abin da ya kawo nan dama shine na zo mu gaisa da 'yan uwana a wannan ƙasa ta Nijar, musu addu'a da fatan alkhairi, kuma mu nuna musu muna tare da su 100 bisa 100, 1000 bisa 1000.
Masha Allah.
Akan dukkan abubuwan da suka sa na gaba na ci gaban al'umma da ci gaban ƙasarsu, kuma mu yi musu addu'a Allah ya ba da lafiya, zaman lafiya a wannan ƙasa.
Amin.
Duk wata fitina Allah Ubangiji ya kiyaye, Allah kuma ya kare ta. Kuma muna muku murna akan wannan nasara da Ubangiji ya baku ba tare da an kashe kowa ko an zubar da jinin kowa ba. Wannan ba wanda ya muku in ba Allah ba. Da haka muna kira ga al'ummar Nijar, ku gode wa Allah akan damar da ya baku, ku gode wa Allah akan taimakon da ya muku, kuma ku daɗa riƙe Allah, dan ba wanda zai taimake ku in ba Allah ba. Shine kaɗai zai muku komai, kuma shine ya isa ya muku komai, shine zai baku ƙarfin da baku da shi, shi zai baku wadatar da baku da ita. Kuma muna shaida muku, mu 'yan Najeriya, wallahi muna ƙaunar ku, muna son ku, muna muku fatan alkhairi da malamanmu da mu da Nijar muna jin cewa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, ba mu da bambanci.
Masha Allah.
Da haka wannan shine babban makasudin abin da ya kawo mu da kuma wa'azuka da za mu yi a masallatai da hudubobin Juma'a da karantarwa, insha Allah.
Masha Allah. Bayan haka akwai wani sako na musamman ko da zuwa gaba gabata a cikin wannan lokaci da muke, wanda zai iya zame mana ko da wata izina a cikin ƙara muna.
To wallahi Wallahi saƙon da zan faɗa a gurguje, ni kawai abin da zan ce wa mutanen Nijar, abu na farko shine sani cewa Nijar babbar ƙasa ce mai albarka. Duk duniya ba wanda bai san da ku ba, kuma Allah ya muku arziki da wanda kuka sani da wanda ba ku sani ba.
Sosai kuwa.
'Yan Nijar, ku riƙe ƙasar ku, ku zama masu kishin ƙasar ku. Ku ji cewa ba ku da wata ƙasa a duniya da tafi ƙasar ku Nijar. Kowa ya ba da lokacinsa wajen gina wannan ƙasar a yanzu. A yanzu ne 'yan Nijar suke da buƙatar 'yan kasuwanku da 'yan siyasanku da 'yan bokonku da malaman addininku da talakawanku da yaranku da samarinku, matasanku gaba ɗaya. Ku haɗu tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, ku gina ƙasarku. Kun samu dama, Allah ya ba ku dama, Allah kuma yana kallon ku. Da haka babban kiran da nake wa mutanen Nijar, su haɗa kansu.
Masha
Ku ba wa gwamnatin ku cikakken haɗin kai da goyon baya, ku taimake su. Ita gwamnati in an taimake ta, ta fi yin ƙarfi ta yi aiki. Kada a rinka sare mata gwiwa.
Kada a rinka fada da ita, kada a rinka kulle-kulle. Kuma kar ku damu da abokanan gaba da suke waje ko suke ciki. Ku dai ku yi ta ƙoƙarin shiri na kare kanku, da shiri na taimakon talakawanku, da shiri na inganta rayuwar 'yan ƙasanku. Idan kun yi wannan, Allah Ubangiji zai riko da hannunku kuma zai taimake ku. Kuma ina kira ga mutanen Nijar, kar ku manta da addinin Musulunci.
Sosai.
Addinin Musulunci shine gatan ku. Da wannan ta sa 'yan uwa suke ƙaunar ku, suke son ku, suke muku addu'a. Da haka duk wata matsala da za a iya samu a wannan ƙasa ta Nijar, wallahi muna jin cewa mu musulmi ta same mu gabaki ɗaya. Kuma Allah ya muku dukkan arziki, duk abin da Allah yake bayarwa fa ya baku.
Sosai.
Da wanda kuka sani da wanda baku sani ba. Ya rage ga matasan ku yanzu su yi karatu, da wayayyun ku su yi karatu, wanda suke ƙasashen waje su shigo ƙasar su zo su ba da gudunmuwa. Kuma 'yan uwanmu sojoji waɗanda suka karɓi wannan ƙasa take hannunsu, a yi musu addu'a Allah ya taimake su.
Amin ya rabbi.
Tun daga kan shugaban ƙasa har ƙaramin soji, a yi musu addu'a Allah ya riƙe hannunsu.
Amin ya
A yi musu addu'a Allah ya taimake su, Allah ya ƙara musu basira, Allah ya ƙara musu tunani.
Amin.
Tabbas shugaban ƙasa na wannan ƙasa mai albarka ya yi gwaninta, ya yi ƙwarewa, kowa ya ga tunaninsa da nutsuwarsa da sanin ya kamatansa da karɓan shawararsa da irin abubuwa na alkhairai da yake. Wannan mutumin ba abin da za mu ce sai mai masa addu'a, Allah ya riko da hannunsa, Allah ya taimake shi.
Amin ya rabbi.
Lalle wannan abun fata ne na alkhairi, kuma muna fatan Allah ya sa ƙasar Nijar ta zama jagora a ƙasashen Afirka wajen arziki da kasuwanci da zaman lafiya da addini gabaki ɗaya.
Amin ya rabbi.
Allah ya taimake ku.
Amin.
Allah ya baku nasara.
Amin, amin.
Allah kuma ya baku dacewa. Mun gode ƙwarai da gaske.
Muna godiya mu ma, masha Allah.
To wannan kenan. Mai sauraro, fitaccen malamin nan da ke Najeriya a ɓangaren addinin Musulunci, shehin malami Sheikh Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ka saurara, wanda ya dara jamhuriyar Nijar domin gudanar da wa'azuzzuka tare da nasihohi, inda kuka saurare shi a gidan talabijin ɗin ƙasa da ke jamhuriyar Nijar. Kamar yadda kuka saurara da ya yi wani jan kunne tare da jan hankali ga al'ummar ƙasa kan a tahi tsaye wajen a haɗa kai, domin dole da haɗin kai ake ciyar da ƙasa gaba, inda ya kira ga al'umma a tashi tsaye a ƙara danƙon zumunci, a ƙara haɗa kai domin tabbatar da zaman lafiya da wanzuwar arziki, tare da kira akan a ci gaba da marawa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani baya, domin shugaba ne adali kuma mai kwatanta gaskiya. Allah ne wa jamhuriyar Nijar gamdakatar da irin wannan shugaba, tare da jinjina ga shugaba Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani da kuma wasu addu'o'i na musamman da ya masa, tare da ƙarin haske a gurguje dai kamar yadda muka kawo muku inda ya batutuwan dai a taƙaice. To ala ayyi halin dai muna roƙon Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da dafa mana, kamar yadda Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya ya magana akan 'yan uwa ne baki ɗaya tsakanin jamhuriyar Nijar da Najeriya, masoya ne baki ɗaya. To muna roƙo Allah ya ƙara haɗa kayukanmu ya kuma kawo mana ci gaba a wayannan ƙasashe namu baki ɗaya. Mai sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Haka zalika muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ƙara dafa mana ya kuma sa albarka a cikin al'amuran da zami baki ɗayanmu, ya kuma sa Aljannatul Firdaus ce makomanmu, ya kuma kare mu baki ɗaya tare da gwamnatin CNSP da ma dukkan wata gwamnati mai son tafiyar da mulki bisa adalci da kuma tsarin da ya kamata domin 'yan ƙasa su amfana. Mai sauraro, za mu so ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe cikin wannan tashar tamu mai albarka. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.